الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wannan yini na biyar na Ramadana, yini na biyar ne ko, a wannan shekara ta 1418 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 96, falamma an ja albashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira. Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Wato yayin da ƴan uwan Annabi Yusuf suka koma ga mahaifinsa suna ɗauke da bushara, wato shine riga da ya ba su cewa idan sun je su jefa ta a fuskar mahaifinsa, kuma jefa yake da wuya ya dawo yana gani, har yake cewa da su inni a'lamu aqul lakum, ban shaida muku ba, inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun, ni ina da masaniyar abu da ya shafi Ubangiji wanda ku ba ku sani ba. To a nan muka tsaya, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 97. Mai Allah ce? Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Qalu, sai suka ce, ya abana, ya mahaifinmu, istaghfir lana dhunubana, ka gafarta mana, ka nema mana gafara dangane da zunubanmu da muka yi, saba maka da muka yi, shiga haƙƙin ɗan uwanmu Yusuf da muka yi, ka nema mana gafara wurin Ubangiji ya yafe mana. Inna kunna khati'in, lalle mu mun kasance masu kuskure. Sai ce
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Qala, sai ya ce da su, saufa astaghfiru lakum rabbi, da sannu zan roƙa muku gafara a wurin Ubangiji na, zan nena ma muku gafara. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah ta'ala huwal ghafuru, shine mai yawan karɓan gafara da mai yawan gafara kai, rahimu kuma mai yawan jin kai ga bayinsa. Wato wannan cewa saufa astaghfiru lakum rabbi shine malamai suka ce ya jinkirta ne zuwa lokacin asubahi, saboda lokacin asubahi shine mafi dacewar lokaci na neman gafara. Wa bil asharihum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Da haka sai ce ba yanzu da kuka buƙata ba, sai lokacin asubahi yayi. To daga nan fa.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Kun san Annabi Yusuf alaihi salam ya nemi cewa in sun je su tattaro mutanen gidan su zo gaba ɗaya, da ya ce da su wa atuni bi ahlikum ajma'in, ku zo min da iyalan gidan gaba ɗaya, kowa da kowa a dawo, a zo a dawo Masar da zama. To shine sai suka tattaro suka dawo tare da mahaifinsa Yaqub da mahaifiyar Annabi Yusuf da sauran dukkan mutanen gidan karraf suka taso suka tafi. To shine Allah ke cewa falamma dakhalu ala Yusufa, yayin da suka shigo wajen Annabi Yusuf alaihi salam, suka zo garin Misra, awa ilaihi abawaihi, sai ya taro mahaifansa zuwa gare shi, ma'ana ya jawo su a jika, ya kama su, ya riƙe su da juna don saboda murna. Wa qala, ya ce da su, udkhulu Misra, ku shiga cikin garin Misra, insha Allahu aminina, kuna amintattu in Allah ya so, kuna amintattu, ba wani abin jin tsoro, ba wani abin bakin ciki, ba wani abin takaici da zai dame ku. To wannan shine abin da ya musu. To malaman tafsiri suna ƙara sharhin cewa ya tare su ne a bayan gari, da ya tare su a bayan gari sai ce udkhulu Misra insha Allahu aminin. To a nan gurin sai ya zanto cewa kalman warafa abawaihi, wato kalman awa ilaihi abawaihi ta faru ne bayan faɗarsa udkhulu Misra, domin sai bayan da suka shiga gari ne kafin ya jawo su zuwa gidansa, ya sauƙi iyayensa a cikin gidansa. To shine suke cewa akwai taqaddim akwai ta'khir. To amma kalman cewa akwai taqaddim da ta'khir, wanda galibi malamai suna faɗin ta a wurare da dama, kamar farkon suratu Taha, a farkon suratul Kahf, wajen alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu. Sai wannan alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba qayyiman wa lam yaj'al lahu iwaja, akwai taqdim da ta'khir. Haka suke faɗa kamar inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru.
Sai su ce wannan wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru shine a gaba, sannan mutawaffika ya biyo baya. To wannan taqdim ta'khir ba a sallama ba, zaka yi ta ganin malaman tafsiri suna faɗa amma ba a sallama ba. An fahimta ko? Shine Ibn Kasir ke cewa ba wani cewa akwai taqdim da ta'khir a nan gurin. Karkashin wannan aya zaka iya cewa falamma dakalu ala Yusufa, bayan sun riga sun shigo garin Misra, suka shigo wajen dan wajen Yusuf, awa ilaihi abawaihi, sai ya taro mahaifansa, babansa da mahaifiyarsa, ilaihi zuwa gare shi. Wa qala, sai ya ce udkhulu Misra, ya ce lafazin udkhulu ayi masa tabnini ya zanto ma'anarsa uskunu Misra, ba wai shigowa garin ba ne ba, yanzu umarni ne yake ba su na ci gaba da zama. Domin akwai ka'ida ta at-tadmin a cikin harshen Larabci, shine in ɗauki wani fi'ili in bashi ma'anar wani fi'ili, sai kuma yayi aiki irin nashi ta fuskar idan ya kasance ya ta'adda bi harf fa huwa kazalika ya ta'adda bi harf, idan kana ya ta'adda bi nafsihi sai ya kasance shi ma ya ta'adda bi nafsihi, kamar yadda Allah ya ce wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka. Yaftinunaka an asalin lafazin yaftinuna yana yin ta'addi ne bi nafsihi, la ya ta'adda bi an. To dan haka a nan tadmini da aka yi, wa in kadu la yasuddunaka anil ladhi awhayna ilayka, daidai da ma'anar yasuddunaka ne, dan haka ne sai aka kawo kalmar an, saboda fi'ilin sadda yana yin ta'addi a Larabci da an, sadda an sabilillah kenan, sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira. An fahimta ko? Ala kulli halin dai sun shiga garin Misra, ya ce da su ku zauna cikin garin Misra kuna amintattu, ba wani abin da za ku gani na takeici ko bakin ciki. To daga nan fa
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Wa rafa abawaihi alal arshi, sai ya kamo hannun mahaifansa guda biyu, babansa da mahaifiyarsa, ya zo ya zaunar da su alal arshi, akan karagarsa ta mulki, akan kujerarsa ta mukami ta zama, ya ce ku zauna a nan gurin kuma ku dana. Wa kharru lahu sujada, su kuma sai suka faɗi suna masu sujada a gare shi. An gane ko? Faɗi wannan da suka yi suna yi masa sujada, wannan a shari'ar da suka gabace mu ya halatta. Idan ka so girmama mutum sai ka faɗi kai masa sujada. Amma a shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama an soke wannan. Dan haka ya tabbata cikin hadisi, lokacin da Mu'adh bin Jabal ya je ƙasar Sham, sai ya ga ana girmama manya-manyan fada na tashi, idan an gansu sai a faɗi sai a yi masa sujada a gaida su. Yana zuwa sai zai faɗewa Annabi haka, sai Annabi ya ce a'a, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha min 'izami haqqihi alaiha. Yace da zan umarci wani yayi wa wani sujada, to da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada saboda girman haƙƙi da miji yake da shi akan matarsa. Wannan lau kaga harfin tina'in ne ai, wato da zan yi ma da wannan zan yi, to ballantana wannan din ba ban yi ba. Sai ya kasance abin da sahabbai suke gaida da Annabi da shi sallama, abu na biyu musafaha. Ba abin da zaka gayar da mutum da shi kai masa gata, ko mahaifinka ne ko shugabanka ne ko malaminka, sama da kace da shi assalamu alaikum. Da ya nemi wani abu ba wannan ba sai ka ce atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair. Me yasa baya son sallama? Ita ce fa gaisuwar yan aljanna, tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Salamun alaikum bima sabartum, wato ta aminci ya tabbata gare ku saboda haƙuri da kuka yi wajen biyar Allah. Salamun alaikum tubtum fadkhuluha khalidin. Wannan ita ce gaisuwar yan aljanna. Ita ce zaka ce da mutum assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa assalamu suna ne na Allah, sai ya sa shi a tsakaninku dan ku yaɗa shi, ku rinka ga yadda junanku da shi, kuna yawa junanku addu'a da shi. Da haka abin da ake a shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine sallama. Mahaifi ne, sarki ne, shugaba ne, duk wani abin da ba wannan ba to ya zanto al'ada kenan na mutanen gari. Amma shari'ar shine kace assalamu alaikum, mahaifi ya ce wa alaikum assalam, ya baka hannu ku gaisa ku yi musafaha. Wannan shine abin da za ku yi ku samu mu kan kula da wajen Allah.
Dan haka wannan warafa ala abawaihi ala rashi wa kharru lahu sujada, su can a shari'ar su kenan suka faɗi suka yi masa sujada, wannan babu laifi a cikin shari'ar su. An gane ko? To da haka wani ba zai kafa hujja da wannan ba yanzu ya ce tunda yan uwan Annabi Yusuf sun yi masa sujada, mu ma yanzu za mu iya faɗuwa mu gayar da wani ko sarki ko shugaba ko malam, tunda gashi yan uwan Annabi Yusuf sun yi haka. Idan ma muka ce za mu ɗauki wannan a matsayin kiyasi, to ba za mu yi aiki da shi ba. Domin ya zami yan uwan Annabi Yusuf shi shine ya faɗi yawa mahaifansa ko mahaifansa ne suka faɗi suka yi masa? A shikenan, kai ma da ka tashi da safe sai ka shiga gida, sai ka tsaya kerere, sai mahaifinka ya faɗi ya maka sujada, sai babarka ta faɗi ta maka sujada, shikenan kai aiki da shari'ar Annabi Yusuf. Ba su ne suka yi ba? Su ne suka yi masa aiki. Kaga wannan aiki da ita ba zai yi ba kenan. Wa qala, sai ya ce ya abati, ya mahaifina, haza ta'wilu ru'yaya, wannan shine fassarar mafarkin da na yi na da ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Tauraro 11 yan uwansa kenan, rana da wata mahaifinsa da mahaifiyarsa kenan. Yace na gansu suna yi mun sujada. To ga fassarar mafarkin ta zo, haza ta'wilu ru'yaya, wannan shine fassarar mafarki na min qablu, da na yi tun da can, qad ja'alaha rabbi haqqan, hakika Ubangiji ya mayar da abun ya zama gaske a zahiri wanda kowa na iya gani. Wa qad ahsana bi, Ubangiji ya kyautata min, iz akhrajani min as-sijni, yayin da ya fito da ni daga cikin kurkuku ya bani mukami na minista. Wa ja'a bikum min al-badwi, ku kuma ya kawo mun ku daga kauye kuka shigo garin Misra. Min ba'di an nazaga shaytanu bayni wa bayna ikhwati, bayan shaytan yayi yunkurin raba tsakanina da ƴan uwana. Yanzu kuma gashi mun zo mun dinke, mun zanto zurriya ɗaya, zurriyatan ba'daha min ba'd. Inna rabbi latifun lima yasha, lalle Ubangiji na mai tausayawa ne lima yasha, ga wanda ya so, ga abin da ya so. Innahu huwal alimul hakim, kuma lalle Ubangiji na shine al alimu, wato wanda yake mai ilimi game da komai, al hakim ko mai hikima cikin dukkan abin da yake zartaswa. Sai ce me?
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Akwai wani hadisi da malaman tafsiri ke fassarawa ƙarƙashin wannan kissa, ko musamman a daidai wannan wuri. Suka ce bayan Annabi Yusuf ya zauna da shi da mahaifansa da yan uwansa, sai su wannan yan uwansa da suka yi yunkurin kashe shi ko suka jefa shi a rijiya, suka tashi suka zo gaban mahaifinsu, suka ce ka ce zaka roƙa mana Allah ya gafarta mana, amma kai ba mu da tabbas in ka yafe mana a cikin zuciyarka. Ka roƙa mana Allah, da kai da Yusuf ku roƙa mana Allah, Allah ya yafe mana. Suka ce sai mahaifinsa Yakub ya wuce gaba, Yusuf na bayansa, Annabi Yakub yana addu'a, ya Allah gafarta musu, ya Allah na yafe musu, ya Allah kaza kaza. Aka yi addu'a, sai Allah bai ansa musu ba har tsawon shekaru 20. Tsawon shekaru 20 ba ansa musu ba, har ma sun kusa mantawa, sun kusa karaya. Sai Ubangiji ta'ala ya aiko da mala'ika zuwa ga Annabi Yakub cewa ka baiwa ƴaƴanka labari na gafarta musu kuma na ba su tukuici, daga yau sun zama annabawa. Wannan hadisi da'ifi ne. Wannan hadisi da'ifi ne. Kawai min babi araftu sharra la li sharri lakin litawaqqi. Yana da kyau ka san da'ifancin abu dan ka faɗa. Ibn Kasir kanshi da ya kawo shi ya ce akwai masu riwaya guda biyu, Yazid ar-Raqashi da'ifun jiddan, Salihul Mari ya ce da'ifun jiddan. Irin waɗannan in sarauta hadisi wa zai karɓa kuma? Saboda haka dai bayan Allah ne salihai sun tuba, Allah ya yafe musu. Maganar an mayar da su annabawa, wannan yana bukatan dalili tangararan tamfar rana lokacin azhar. Wa haythu la dalil fala kalam. Ko babu dalili ba magana kenan. An gane ko? Annabi Yusuf alaihi salam ya ce rabbi, ana kaddara ya'un nida, ya rabbi, ya Ubangiji na, kad ataitani min al-mulki, hakika ka bani wani abu na mulki, wa allamtani min ta'wil al-ahadith, ka sanar da ni wani abu na fassarar mafarki ko wani abu na ilimin littattafan da suka gabata na annabawan farko. Fatir samawati wal ardi, kai ne mahalicin sama da ƙasa ba tare da kaga samfurin su wurin wani ba. Anta waliyyi, kai ne mai jibintar lamarina, mai taimako na, domin kalmar wilaya, kalmar alwali daga alwilaya ne, wanda yake ma'anan ɗaukan nusra kenan, taimako. Anta waliyyi, kai ne mai taimako na, mai jibintar lamarina, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Yanzu duk wannan abin da ya gabatar yabo ne yake wa Allah. Yanzu ne addu'a za ta zo. Menene addu'ar? Tawaffani musliman, ka karɓi rayuwata ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, kuma ka riskar da ni da salihan bayi.
Wato wannan ke nuna yana daga cikin ladabin addu'a, kafin ka roƙa ya Allah bani dukiya, ya Allah bani kaza, sai ka fara gabatar da tukuici tukuna, sai ka yabi Allah, sai kan bamaki, ya mahalicin sammai da ƙasa, ya mahalicin mala'iku, ya wanda ya saukar da littattafai dan rahama ga bayi, ya wanda ya turo da manzanni, ya wanda yake kawo duhun dare da kaza, ya wanda ke kawo kaza, bani kaza. Ladabin addu'a kenan. Sai ka yaba masa, sai ka kamba maki, sai ka roƙa. Kada ataitani min al-mulki, wannan yana itirafi da abin da ya gabata baya. Wa allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ardi, yana siffanta Allah da abin da ya dace na cewa shine mahalicci, mahalicci alal itlaq. Anta waliyyi fi dunya wal akhirah, yana nuna gajiyawarsa, ya zubar da dukkan makamansa, ya kake wurin Allah. Tawaffani musliman, yanzu ne gabatar da bukatan ya zo. Wa alhiqni bis salihin. Kun duba kololuwar abin da mutum zai roka shine ne cikawa yana musulmi. Ba abin da yafi wannan, ba wata ni'ima da tafi wannan kuma. Cikawa mutum yana musulmi ba sama da wannan. Yau me yafi wannan kuma? Babu abin da ya kai wannan ko yafi wannan. To wannan addu'a da Annabi Yusuf yayi, malamai sun yi saɓani yaushe ne yayi ta. Waɗansu suka ce yayi ta ne bayan mahaifansa sun riga sun zo, hankalinsa ya kwanta, sai ce to ya Allah, ko yanzu ma ka karɓi rayuwata ba komai, kuma in tafi ma kawai ba komai. Waɗansu suka ce haka, waɗansu suka ce a'a, bai wannan addu'a ba sai lokacin da cuta ta rashin lafiya ta kama shi, ya tabbatar mutuwa zai, to shine yake roƙon Allah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya Allah, karɓi rayuwata ina musulmi, kuma wato ainihin ka riskar da ni da salihan bayi. Amfanin gane wannan shine mutum baya roƙon mutuwa. Mu a ƙa'idar koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la yatamanna yanna ahadukumul mauta li dhurrin nazala bihi, kada ɗayanku ya goraci mutuwa dan kai cuta ta yi tsanani, ko dan fatara, ko dan talauci, ko dan sa. Ba a roƙon mutuwa, ba a roƙon mutuwa. Kar ɗayan ku roƙi mutuwa dan talauci ya yi talauci. Yace domin in ma dai ya kasance mai ihsani ne shi, tsayawa ya ci gaba da rayuwa alkhairi ne dan kullun ya ƙara ihsani din. In ma ya kasance mai munin aiki ne, tsayawa ya ci gaba da rayuwa riba ne dan ko ya samu tuba gobe ko jibi. To me ne roƙon mutuwa? Yace idan mutum ba makawa dole sai ya yi addu'a din, to ga abin da ya kamata yake: Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li. Ya Allah, karɓi rayuwata, ya Allah, wato rayar da ni idan rayuwa za ta zama mun alkhairi. Ya Allah, karɓi rayuwa, karɓi, wato ka kashe ni, karɓi rayuwata idan mutuwa za ta zama mun alheri. Yanzu nan ka ba Allah zabi, amma ka yanke ya Allah karɓi rayuwata, me kake da tabbacin kana da shi a can? A shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wannan, sai dai ka kai wannan rabawar. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Sannan wannan na nuna mana musulunci shine addinin annabawa gaba ɗaya. Ba wani annabi da ya zo da wani addini daban ba musulunci ba, ba kiristanci, babu yahudanci. Musulunci duk wani cici wanda ba musulunci ba, musulunci bai san da shi ba, kuma annabawa ba su zo da shi ba, domin ka'idar su kenan da musulunci suka zo. Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Isma'il, wa iz yarfa Ibrahim alqawaid min albayti dawa wa Isma'ilu, me suka ce? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sai suka ce me? Rabbana waj'alna muslimain laka, sanya mu zamanto musulmai. Ba su roki wani abu daban ko yahudanci ko nasaranci ba. Yaqub abin da ya wasiki da shi kenan, wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Gashi wannan tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Fa qalu ala Allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin. Da haka canza suna zuwa ga yahudanci ko zuwa Christianity yana daga cikin bid'ar yahudanci din da Christianity. Wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim. Amma abin sunan shi musulunci a lokacin Annabi Isa, abin sunan shi musulunci a lokacin Annabi Musa, abin sunan sa musulunci a lokacin Annabi Ibrahim da dukkan annabawan da suka gabata. Ba wani da ya zo daban da wani abu wanda ba musulunci ba. To sai Allah ce
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Kissan ta gabata ta Annabi Yusuf har zuwa inda aka tsaya shine Allah ce zalika abincin da aka ambata maka baya min anba'il ghaibi, yana cikin labaru na gaibu, nuhihi ilai, wanda muke wahayinsa zuwa gare ka. Magana ce zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wahayinsa muke zuwa gare ka. Wa ma kunta ladaihim, kai baka tare da su ƴan uwan Annabi Yusuf, Iz ajma'u amrahum, yayin da suka kulla shawararsu, suka zartar da shawararsu, wa hum yankuruna, suna masu kulla makircin cewa uqtulu yusufa aw utrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin, har zuwa lokacin da qala qa'ilun minhum la taqtulu yusufa wa alquhu fi ghayabatil jibbi. Yayin da suka zauna dan zartar da ɗaya daga cikin shawarwarin nan guda uku, baka wurin, amma sai muka yi wahayi muke labarta maka. Wannan ya nuna kafin aiwa annabi wahayi ba ya da ilimi, sai an masa wahayi sannan Allah zai sanar da shi. Shine wa ma kunta ladaihim iz ajma'u amrahum, baka tare da su yayin da suka kulla shawarwarin su, wa hum yankuruna, suna masu yunkurin kulla makirci ga annabin Allah Yusuf alaihi salam. Sannan Allah baka labarin ga abin da ya faru, ga kuma an riga an fitar da su. A taƙaice yan uwa, kissar Annabi Yusuf wata miza da take da shi ta sha bamban da sauran kissoshin Qur'ani gaba ɗaya. Galibin kissoshin Qur'ani sai ka samu ana maimaita su. Yanzu kissar Annabi Adam ta zo cikin suratul Baqara, ta zo cikin suratul A'raf, ta zo cikin suratul Taha, ta zo cikin suratul kaza, an maimaita ta wurare da dama. Kissar Annabi Musa da Haruna da gwagwarmayar da suka yi da Fir'auna an maimaita ta a wurare da dama, wajen wurare guda bakwai. Kissar Annabi Isa ta maimaito, kissar Annabi Shu'aibu ta maimaito, Saleh, Hud ta maimaito a wurare da dama. Amma kissar Annabi Yusuf bata zo a ko ina ba sai cikin suratul Yusuf. Wannan ɗaya daga cikin mizar ta kenan. Sannan ga durus tarbawiyya a cikin kissar, darasi na tarbiyya, yadda ake ranan al'umma, yadda Ubangiji kuma hikimar Allah wajen gudanar da al'amura. Sunnar Allah ne kamar yadda zai zo nan gaba, baya turo annabi sai dan birni. To sai aka haifa Annabi Yusuf a ƙauye. In aka ƙyale shi ya rayu a ƙauye, Allah ya so turo shi manzo, yanzu za a samu cewa an turo annabi kuma daga ƙauye kenan. Sai Ubangiji ya sa ƴan uwansa suke masa hasada, yi masa hasada nan ta sa har suka rasar da shi, suka jefar da shi a rijiya. Sai aka tsinto shi, sai aka sayar da shi, da aka sayar da shi sai aka kawo shi ina? Binni. Kuma a binnin ma ba wai gidan gama garin mutane ba, sai aka ajiye shi gidan mala'u, manyan gari. Ya tashi a can gurin dan daga baya a zo a turo shi manzo, ya zanto an turo manzo dan binni. Sabanin in wahayi ya sauka a can zai zama manzo wanda yake ba a cikin binni ba, wanda kuma kamar yadda aya za ta zo nan gaba dukkan manzanni yan cikin binni ake turo su. To wannan daga cikin abubuwan da zai abin nan ɗinka. Sannan yadda zai koya maka haƙuri, ka iya ganin alamar cin nasara yanzu, nasarar ba za ta zo sai bayan shekara 20. Annabi Yusuf ya yi mafarki, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Mafarkin bai kaskatu ba sai bayan shuɗewar kusan shekaru 40, sannan fassarar mafarkin ta zo, haza ta'wilu ru'yaya. Tunda yana yaro ƙarami yayi, mahaifin sai ce ya bunayya, kaga yaro ƙarami kenan, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaida. Ba fassarar mafarkin bata zo ba sai daga baya. Wannan ke nuna in kana da wata buƙata da kake so ka cimma, kake roƙon Allah, kar ka ce na yi addu'a na yi addu'a shiru kamar tisun makauniya ya faɗa rijiya. A'a, Ubangiji ta'ala zai iya sama a koyaushe, ba wai sharadi ba ne sai yau ko gobe ko jibi da gaggawa. To da dai darussa masu tarin yawa wanda suke ciki. To kuma dukkan hukunce-hukunce na fiqh da za a iya kalatowa ƙarƙashin kisar, in sun dace da shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shikenan, in ko ba su dace da shari'ar Annabi ba, to shar'u man qablana baya zamantowa shari'ar mu sai in ya dace da shari'ar mu. An fahimta ko? To sai kuma Allah ce
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Wa ma aksarun nasi bi mu'minina, da yawan mutane ba za su kasance mummunai ba, walau harasta, ko da ka so, ko da ka kwaɗaito akan sai sun yi imani, ba za su yi ba. Wato wannan sunnar Allah kenan, kullun tawagar masu gaskiya ita ce tafi zama kaɗan, tawagar ƙarya kuma tafi yawa. An gane ko? Shine ma'ana wa ma aksarun nasi, da yawan mutane ba za su zanto mu'minin mu'mine walau harasta, ko da ka kwaɗaito akan haka. Kenan ana lallashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da dukkan wani mai wa'azi, kada ka ɗauka gaskiya ba ta zama gaskiya wai sai in mafiya yawa sun karɓe ta. Ita gaskiya sunanta gaskiya dan dalilin da take dogaro akai na Qur'ani da hadisi. Ita ko ƙarya sunanta ƙarya ba wai dan a gari ba a santa ba, dan ba ta da dalili a Qur'anance ko a hadisance sai ta zama ƙarya. Dan haka ba a auna gaskiya ta taron mafiya yawa. Wa in tuti aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah, in ka bi taron mafiya yawa sai su kautar da kai daga tafarkin gaskiya. Ma'ana gaskiya zaka neme ta ne ta hanyar Qur'ani da hadisi. Sai Allah madaukakin sarki kuma ya ce me? Yace wa ma tas'aluhum alaihi min ajrin, abin da kake isar musu ɗin nan, sawa'un kisar Annabi Yusuf ne, kisar waɗansu annabawa ne, hukunce hukunce ne da kake isar wa mutane, ma tas'aluhum alaihi min ajrin, ba ka roƙon wani lada cewa su biya ka albashi akai. In huwa illa zikrul lil alamin, shi wannan Qur'ani ba komai ba ne face tunataswa lil alamina, ga halittu gaba ɗaya. Wato shi Qur'ani an saukar da shi domin bani Adam gaba ɗayan su, farare da bakaki.
Kowane irin yare a kowane zamani tun daga lokacin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama har zuwa tashin kiyama. Sai ce
وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi, nawa nawa ne min ayatin na ayoyi daban-daban fis samawati cikin sammai wal ardi da ƙasa, yamurruna alaiha, mutane suna wucewa ta ƙarƙashin su ko suna taka su su wuce, wa hum anha mu'ridun, suna masu kawar da kai gabarin su. Aya nawa, abin da ake nufi aya, alamomi manya-manya da suke nuna kudurar Ubangiji. Saukar ruwan sama, zuwan dare, zuwan rana. Ba wani haihuwa a hana wani, wani a bashi ƴaƴa maza kadai, wani a bashi mata kadai, wani a cakuɗa masa maza da mata, wani kuma a hana shi komai, ba ya da matan, ba ya da ɗa namiji, ba ya da ƴa mace. Duk wannan ayoyi ne na Allah. Ya ba wannan kaza, ya hana wancan kaza. Kaga wani mutum mai dabara da wayo da ilimin zamani ba ya da koko sai takardar shaida. Kaga wani bai iya rubutu ba sai dai ya dangwale, amma yana da kuɗi maɗuɗu a banki. Wannan duk ayoyi ne da Allah. Inda dabara ne da wancan ya kamata ya samu. Wannan sai dai ya dangwale ba, wancan kuma ga takardar shaida amma ba ko kobo, wannan kuma ba ya da, bai san komai ba amma ga kuɗi. Wannan duk ayoyi ne na Allah. Girgije da muke gani, da hazo da muke gani, da saukar ruwan sama, da wani yanayi na ƙasa mai duwatsu, wani kuma mai desert na sahara, duk wannan ayoyi ne na Allah yadda ya rarraba. Ubangiji ta'ala ya zaɓi waɗansu mutanen ya ba su ilimi, ba su da komai sai ilimi, ya ɗauki waɗansu mutanen kuma ya ba su arziki, ba su da komai sai arziki, ya raba arzikan duniya. Ya ɗauki man fetur ya kai shi inda sahara take, ƙasar Larabawa masu yawo akan raƙuma ba su san komai ba. Technology kuma aka ba 'yan Japan da 'yan America, dole suna buƙatar man fetur ɗin Saudiya ko na Kuwait. In ba tsoro ba su haƙo man fetur ɗin mana a ƙasar su inda daga wajen su yake. Aka ɗauko kuma nan gurin, aka ba mu nan gurin, aka ba mu kaza, aka ba mu kaza. Dole ana ji ana gani mutum baya kanka amma kana da arzikin da dole sai dai mu'amala da kai. Duk barazanar da Turai ta rinka yi za a sanya wa Najeriya takunkumin tattalin arzikin kasa. Yau idan an sa waye hasara? Waye hasara? Su waye suke zuwa sako man fetur din? Man fetur din ba namu ne, sai a haƙo kuma sai a san mana wani abu daga ciki. To idan an ce a daina haƙowa kuma sai muka yi kafin man fetur ya zo shekaru 50 aka yi auduga da gyaɗa suna riƙe da ƙasar nan. Yanzu in an koma sai auduga da gyaɗa su riƙe ƙasar kuma? Da can da ba man fetur din ba wannan suna nan ba, da man fetur din sai aka manta da wancan. In aka ji wahala kuma sai a koma wancan kuma. To sai me? Dama Laraba sun ce alhajatu ummul ikhtira, suka ce ita buƙata ita ce uwar kirkira. Idan mutum ya ji yunwa sai ya tunanin mayar da abin da ba abinci bai zama abinci, ya sarrafa shi ta wata hanyar wanda da yana koshe ba zai tunanin ya mayar da shi abinci ba. Ayoyi na Allah dai ga sunan fal a cikin duniya, yamurruna alaiha, mutane na shuɗewa akan su, wa hum anha mu'ridun, suna kawar da kai ba sa ɗaukan izina. Sai Allah ce
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Wa ma yu'minu aktharuhum billahi, da yawa yawan mutane ba sa yin imani da Allah imanin gaske illa wa hum mushrikun, face sai ka samu suna hada shi da wani wajen bauta. Shine waɗansu malamai suka ce wannan aya tana magana akan kafiran Makka, wanda in ka tambaye su man khalaqa samawati wal arda, wa ya halitta sama da ƙasa, za su ce maka Allah, la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Amma tare da haka kuma in sun tashi roƙa sai su roƙi wani wanda ba shi ba. In sun tashi ko wajen talbiya suna da tasu suke labbaika la sharika laka labbaika, sai sai wai illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Eh, ba ka da abokin tarayya, kai kaɗai kake, sai abokin tarayya da dama shi naka ne, kai kake mallaka shi da abin da ya mallaka. Tarin talbiya kenan kuma, wato gumakan su kenan wai tamlikuhu wa ma malaka, tunda sun san gunki baya kashewa, baya rayawa, baya arzikawa, baya talautarwa, amma wai uzurin da suke bayarwa shi gunki dan ya kusantar da su zuwa ga Allah, wasila ce. Wasila ɗin nan ababin ta kafaran Maka duk suka halaka, ababin ta ƴan musan suka halaka, ababin ta masu bid'a suke halaka. Wasila kace ai wani salihin bawa ne, za mu yi tawassuli da shi. Eh, ana tawassuli da salihan bayi. Su ma kafaran Maka haka suka ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ai gumakan dan su kusantar da mu zuwa ga Allah, ba wai su muke bautar ba, ai su ba su isa ba, amma dai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah. To su ce to kenan ba salihan bayi muke da awar abota ba, su salihan bayi suna da fada wurin Allah irin wanda ba mu da ita. Kai jin ka cewa ni bawa ne shine abin da zai sama maka fada a fadar Ubangiji. Daga lokacin da ka ji ni bawa ne, ni mabukaci ne, shikenan ƙofa a buɗe take. Ni mai roƙo ne, ƙofa a buɗe take. Ujibu da'watad da'i Idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Daga lokacin da ka ji buƙata ka kuma tabbatar ba mai ɗauke bukatan sai shi, to yanzu ka samu abin da ya mai sai ka dan fada wurin Allah. Kana cikin tsanani da talauci na ƙarshe sai ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Shi yasa wai suke cewa idza ishtaddat in hallat, ma'ana in tsanani yayi tsanani ka tsaya a hankali za ga buɗi ya zo. Wala rubba nazilatin yadhiqu biha al-fata zar'an wa inda Allah minha al-makhraj daqat falamma istahkamat halaqatuha furjat wa kuntu azunnuha la tufraju. Shine ma'anar inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. In dai tsanani yayi tsanani to buɗi na zuwa. Dan Allah ce fa inna ma'al usri yusran, tare da tsanani akwai wani sauƙi. Sai kuma ya ce inna ma'al usri, tare da shi wannan tsananin na ɗazu yusran, to kuma akwai wani saukin daban wanda ba na ɗazu ba, saboda ka'idar su na cewa annakiratu idza kurrirat. Inna ma'al usri, kaga al usri bil alif wal lam, sannan ya ce inna ma'al usri shi ma bil alif wal lam. To al usri din farko shine al usri na biyu, domin ma'arifa idza takarrarat kanat al ula hiya thaniya, amma nakira kuwa yusran, kaga wannan ba alif da lam. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri kuma yusran. Ita nakira idza takarrarat tajaddadat, in ta mai mutu ta farkon ba ita ce ta biyu ba, ta biyun ba ita ce ta farko ba. Da haka in tsanani yayi tsanani sauƙi na tare da shi. Me yake buƙata? Komawa ga Allah. To shine su ba sa komawa ga Allah sai suna cikin tsanani. Idza ghashiyahum mawjun kadhulli da'aw Allah mukhlisina lahu dina, sai su koma ga Allah suna cikin tsanani. Amma falamma najahum ila al-barri faminhum muqtasid. A wata ayar falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikuna, in Allah ya tsamar da su sai kuma su yi shirka. To shine Allah yake cewa wa ma yu'minu aktsaruhum billahi, da yawan su ba sa yin imani na gaske illa wa hum mushrikun, sai ka samu akwai shirka. Sun yarda da Allah ta fuskar halitta amma ba su yarda da Allah ta fuskar abota masa shi kadai ba. Waɗansu suka ce ayat tana magana kan munafukai wanda sun yadda su yi ibada wai dan mutane su gani, shine wai za kamu ila salati qamu kusala yara'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Nuna wa mutane ibadan su wannan shine shirka din. Imanin su da Allah ba na gaske ba ne dan sun cuɗanya shi da shirka. To sai Allah ta
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Afa aminu shi sun aminci ne su mutane an tatiyahum ghashiyatun min azabillah, wata mai lallabewa daga cikin azabar Allah ta zo musu, aw ta'tiyahum sa'atu, ko sun amintu kiyama ta zo ta same su baghtatan ba zato ba tsammani, wa hum la yash'urun, ba tare da sun sani ba. Sun amintu ne, wato suna ganin cewa babu wata azaba da za ta iya zake musu, suna ganin cewa kiyama ba za ta zo ba, shi yasa suke bijire ma Allah. Ai ba su da tabbacin rashin zuwan azaban Allah, ba su da tabbacin kuma wato ainihin rashin tsayawar kiyama. To tunda ba su da tabbas akan wannan, ya kamata cewa kansu gata na imani, kamar da Allah yake cewa ne afa menene afa amin alladhina makaru sayyiati an yakhsifa Allah bihim al-arda aw ya'tiyahum al-'azabu min haythu la yash'urun aw ya'khudhahum fi taqallubihim fama hum bimu'jizin aw ya'khudhahum ala takhawufin fa inna rabbakum lara'ufur rahim. Mutane sun amince ne Allah ba zai iya kama su da azaba ba a dare ko rana, ta girgizar kasa ko ta fari ta waɗansu wahalhalu. Shin suna ba kansu tabbas yanzu sun sha tauri na azabar Allah ba za ta zo musu ba? In ko ba su sha wannan taurin ba, to me yasa suke bijire ma Allah ta'ala? Shine abin da ayar ke nufi. Sai ce me?
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Kul ka ce da su hazihi sabili, wannan shine tafarki na. Sabil tafarki, yuzakkar wa yu'annas. In kaga dama ka mai da shi muzakkar, in kaga dama ka mai da shi mu'annas. An gane ko? Duka ya halatta a cikin larabci. Hazihi sabili, kaga nan ya mai da shi mu'annas. Wannan ita ce turbata, ita ce hanya ta ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah ta'ala. Ala basiratin ana wa man ittaba'ani, akan basira nake ni da wanda ya bi ni. To shine malamai suka ce wannan ala basiratin nan jar ne da majrur, ko dai zanto muta'alliqun bi qawlihi ad'u, Ina yin kira ala basira, akan basira, ana wa man ittaba'ani, ni da wanda ya bi ni. An gane ko? Ko ya zanto cewa muta'alliqun bi wato fi'ili din, wato fa'ilin da fa'ili na fi'ilin ad'u, domin fi'ilin ad'u yana buƙatar fa'ili, fa'ilinsa kuma dole sai dai a kaddara shi, domin fi'ili mudari'i in ya zanto zai fara da alhamza kamar azhabu, aqra'u, ad'u, anamu, ko ya zanto zai fara da nunun, nazhabu, naqra'u, nanamu, ko ya zanto zai fara da ta'ul khitabi, tazhabu, taqra'u, tanamu, duk irin wannan fa'ilinsa taqdiruhu damirun mustatirun wujuban, taqdiruhu anta, damirun mustatirun wujuban, ba a bayyanar da shi a fili, dole sai dai zanto a ɓoye. Idan ka ce azhabu, sai zanto azhabu fi'li mudari'i, fa'iluhu damirun mustatirun wujuban, taqdiruhu ana. Idan ka ce azhabu ana, sai mu ce al-i'rabi azhabu fi'li mudari'i marfu'i li khuluwihi min an-nasib wal jazm, fa'iluhu damirun mustatirun wujuban, taqdiruhu ana, wa ana ath-thaniya tawkidun lil fa'il, ba ita ce fa'il din ba. Tazhabu anta, sai zanto anta shine wato ainihin taukidi ne, amma fa'ilin tazhabu fa'ilinsa damirun mustatirun wujuban, taqdiruhu anta, wa anta thaniya tawkidun lil fa'il, amma baya bayyana. Shine Ibnu Malik ta wa min damiril fi'li ma yastatiru kaf'al uwafiq nagtabit iz tashkuru. Daga cikin fa'ili akwai wanda baya bayyana, dole sai dai zanto mustatiran dauman wa abadan. Kaf'al, kamar dukkan fi'ili amri na duniya, duk fi'ilin amrin da ka gani a duniya wanda ka umarci mutum ɗaya namiji ka ce izhab, ikra, nam, qum, fa'iluhu damirun mustatirun wujuban, taqdiruhu anta. Ko da ka ce anta, izhab anta, to wannan anta din taukidi ne, amma fa'ilin yana ɓoye, da sauran waɗanda muka ambata. An gane ko? To don haka sai waɗansu suka ce sabili ad'u, kaga zai zanto ana kenan, ad'u ila Allah ana kenan, ala basiratin ana wa man tabani, wannan ana din ba ita ce fa'ilin ba. To kenan zai zama to jar majrur, ko dai muta'alliqun bi kalli da bi ad'u, ko muta'alliqun bi wato ainihin wancan fa'ili din kenan. Ma'ana wannan shine tafarki na, ina kira zuwa ga Allah akan basira nake ni da wanda ya bi ni. To abin da ake nufi da basira kuma shine hasken wahayi da Allah ya saukar masa. To ka'idar bin shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zanto duk abin da zaka ce ayi ko ka ce a bari ko tafarki da zaka zaɓan makanka na rayuwa, ya zanto ka tafi bisa ga hasken wahayi. Allah ne ya ce, manzon Allah ne ya ce. Wannan shine tafarkin annabi, shine tafarkin duk wanda yake mabiyin annabi in dai na gaske ne. Ala basiratin ana wa man ittabani, wa subhanallahi, sannan tsarki ya tabbatar ma Allah, ma'ana Allah ya siffanta da dukkan siffofi na kamala, ya barranta daga dukkan siffofi na tawaya. Wa ma ana minal mushrikin, kuma ni ba na cikin masu yin shirka. Sai ce
وما من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى، أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، ولدار الآخرة خير للذين اتقوا، أفلا تعقلون.
Wa ma arsalna min qablika, ba mu taba turo da wani manzo ba kafin ka ya kai wannan annabi mai girma, illa rijalan, face mazaje. Duk manzon da za mu turo, za mu turo namiji kenan. To wannan aya tana mayar da martani kan tawaga guda biyu. Tawagan farko, tawagan kafirai da suke son Allah ya turo annabi ya zanto mala'ika. Sai Allah ya faɗa wani wurin, wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am wa ma kanu khalidin, thumma sadaqnahum alwa'da fa anjaynahum wa man nasha wa ahlakana al-musrifin. Annabawa ba wani gangan jiki ba ne baki kan wanda baya ci baya sha. Yan adam ne, suna ci suna sha, suna buƙata irin wanda dan adam ke da ita. Wa ma kanu khalidin, ba kuma madawwama ba ne ba, kowanne an yi masa ajali na shekarun da zai, wanda in ya zo kuma shekarun suka wuce kuma zai mutu. Wato kenan kar ku nemi a turo mala'ika, mala'ika baya ci baya sha, ka'ida shine a turo mai ci da sha. Allah ke mayar da martani gare su. An gane ku? A wani to ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi, kamar dai ya maimaita a wurare da dama. Dan haka tana mayar da martani kan masu cewa a turo musu annabi ya zama mala'ika. Sai Allah ce ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim, ba mu taɓa turowa ba kafin ka face mazaje wanda suka nuhi ilaihim su muke wa wahayi. Wato ba ma turo mala'ika kenan. Tawaga ta biyu shine waɗansu daga cikin malamai da suke cewa akwai annabawa mata. Su kawai suka ce akwai annabiya mace.
Suka ce mahaifiyar Annabi Isa na Maryama annabiya ce, dan iz qalat al malaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. Suka ce an mata wahayi, mala'ika ya zo mata ya ce inna Allaha astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. Mahaifiyar Annabi Musa suka ce ita ma annabiya ce. Wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Suka yi ta kididdige waɗansu adadi na mata, suka ce wannan dukkan su annabawa ne. Amma malaman sunna suka ce da su ko alama wannan cewa an yi musu wahayi daban da kasancewar su annabi, domin Allah na yin wahayi har ga wanda ba annabi ba. Ba sharadi ba ne sai kai annabi za a yi ma wahayi, amma wahayi na annabta wannan ba a yi wa kowa sai annabi. Wahayi na a sanar da kai wani abu a zuci daban da wahayi wanda yake na annabta na isar da sako zuwa ga al'umma. Ina fatan kun fahimta. To don haka da aka zo inda za a tantance siffar na Maryamu mahaifiyar Annabi Isa, a inda ya dace a bata sunan da ya dace da ita, ba ambaci annabta ba, sai aka ambaci wani abin daban. Dan daidai lokacin da ake mayar da martani kan wanda suka mayar da ita Allah, ita da ɗanta. Allah ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Sai Allah zo zai faɗi sifarsa, tunda ya nuna Annabi Isa ba Allah ba ne ba, na Maryam ba Allah bace ba, to menene siffofin su? Sai Allah ce mal masihu ibn maryama illa rasulun. Yanzu shi ga siffarsa, shi manzo ne, kad khalat min qablihi rusul. Wa ummuhu fa sai ce siddiqatun kana ya'kulana ta'am. Mahaifiyarsa kuma siddiqa ce, inda a ce annabi ya ce da sai ce wa ummuhu nabiyyatun ko wa ummuhu rasulatun, in ma akwai wannan din a larabci da sai a faɗi wannan din, an gane ko? Amma sai ce wa ummuhu siddiqatun, fa wasafa Isa bir risala wa wasafaha bis siddiqiyya. Idan hiya siddiqa wa huwa rasul. Illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun. Su duka su biyan me zai ƙwace musu siffa ta ilahantaka? Abin da zai biyo baya, kana ya'kulani ta'ama, sun kasance suna cin abinci, suna cin kalacin safe, suna cin abincin rana, suna cin abincin dare. Wannan kuma ina Allah yana cin abinci? Babu. Kana ya'kulani ta'ama, wai ba sai an ce su ba Allah ba ne, inda an ce suna ci magana ta kare. Da haka duk mai cin abinci ba Allah ba ne ba. Babu kuma yanda za a yi watan wata rana ya rikide ya zama Allah ta'ala, ba zai yiwu ba. Ina fata an fahimta. Dan haka zance mafi inganci dukkan annabawa mazaje ne, illa rijalan nuhi ilaihim, face mazaje da muke musu wahayi, min ahlil qura, kuma daga cikin yan birni ake ɗauko su. Alqura jam'i na alqarya, alqarya gari rayayye maraya kenan, ba inda yake karkara ko kuma inda yake kauye ba. An gane ko? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yake cewa man sakana al-badiyata jafa wa man ittaba'a as-sayda ghafal wa man ata as-sultana futun. Yace dukkan wanda ya zauna a karkara zaka samu koya zuciyarsa tana dan kaushi. Wa man ata as-sayda ghafal, dukkan wa man ittaba as-sayda ghafal, duk wanda yake bin zomo ko muzuru ko gafiya dan ya farauce ta, sai ka samu ya dan zama gafalalle haka. Wa man ata sultana futin, duk wanda ya zauna a fada sai an fitine shi. In malami ya zama malamin fada sai an fitine shi cikin addininsa. Haka kawai gwamnati za ta yanke wani kudurinta, lokacin da za ta yanke bata nemi shawaranka ba, da ta yanke ta kafa kwamiti ne ko wata jama'a ce ko wata hukuma ce, sai kuma a sa malaman fada a ce su kaɗa abin ƙararrawa a talabijin da rediyo su ce ya halatta. Yaushe ne kafin a kafa wannan hukumar aka tambaye su, ko bayan an kafa aka sa su su sanar? Kafin sarki ya yanke abu baya tambayar malam, amma bayan ya kammala kuma ya ba da doka shikenan sai ya shiru. Yanzu aiki ne na malam ya goyi bayan abin da nasi, ko da nasin ba zai karɓa ba, a lankwasa nasin dan ya taimaka wa fatawan sarki ko abin da sarki ke taimakawa kwamitin da gwamnati take so, ko ya taimakawa wata hukuma da gwamnati take so, ko ya taimakawa wata cibiya da gwamnati ko wani foundation da gwamnati ta kafa. Sai a ce to kuma yanzu aiki ne naku na malamai, ya za a warwa da mutane kai dan al'ummar kasa su fahimta, kasa ta yi daɗi. Lokacin da za a kafa ba ce ba ina ayar da ta tabbatar, ina ayar da ta kore, sai da aka gama sai aka neme ka. Tashin hankalin da malami ke ciki kenan a wannan zamani. A kowace kasa, ba wai sai nan ƙasar ba, a kowace kasa ta duniya. To shi yasa in yana jin tsoron Allah, yana son ya ga tafarki, ya bi kan tafarkin Allah, sai ya kalli duk abin da Na doka ko abin da ta kafa na wani foundation na taimaka matan kauye ne, na taimaka matan karkara ne, duk abin da za a yi sai ya kalle shi da maduba biyu: ina ya dace ya faɗi dacewar, ina kuskure ke faɗa. Amma kar ya yadda ya busa algaita da sarewa abi tunda an riga an kafa sai an tafi, to zai shiga uku. Allah shi tsare mu. Illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Allah ce afalam yasiru fil ardi, shin mutane ba za su yi tafiya cikin ƙasa ba? Fa yanzuru, su duba su ga kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suke kafin su. Ba wani abu da aka baka yanzu wanda kake tinkaho da shi wanda ba a ba wani ba a da, sai dai ka karanta tarihi, ka bi tarihin al'ummatai da Qur'ani ya kawo. Kuɗi an samu Karuna, mulki an samu Fir'auna, ilimi an samu Bal'am ibn Ba'ur, kamar yadda wadansu malaman tafsiri ke faɗa, wannan malamin na cikin suratul A'raf, watul alaihim naba allazi atainahu ayatina. To kuma sai me rage? Karfin tsiya ko da ba ko kobo, an samu Adawa. Fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. An samu Samudawa allazina jabu sakhra bil wad, wanda dutse kawai za a je su samu su farfasa shi, su fitar da gida, su fitar da falo, su fitar da daki da komai da komai, su fitar da ban daki. Dutse za a huda shi da hannu dan bala'in ƙarfi kawai. To duk waɗannan sun zo sun wuce. To sai wa? Wata technology ce ko da kimiyya? Duk wanda aka yi na da bai kai na yanzu ba. Duk wanda aka yi na da bai kai na yanzu ba. Duba cikin suratul Rum, awalam yasiru fil ardi, duk wanda aka yi na yanzu bai kai na da ba. Duk wanda aka yi na yanzu bai kai na da ba. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa atharu al-arda wa amaruha akthara mimma amaruha wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat fama kana Allahu liyuzlimahum walakin kanu anfusahum yuzlimun. Ubangiji ya ce na daɗin da aka yi sun fi na yanzu ƙarfi, wa asarul arda, sun fi na yanzu ƙarfi, sun fi na yanzu yawa, kuma wa asarul arda, sun tona ƙasa. Cikin ma'anin kalmar tona ƙasa, sun tona ƙasa sun yi noma, sun tona ƙasa sun fitar da ma'adanai, sun tona ada, sun tona ƙasa sun fitar da, sun kafa gidaje. Wa amaruha, sun rayar da ita, sun binnantar da ita, aksara mimma amaruha, sama da yadda na yanzu suka birnintar da ita, suka rayar da ita. Haka suka kasance cikin gafala. Wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, sai Allah, sai manzanni suka zo musu da hujjoji, sai suka ɗauka technology din su, kimiyya din su, fasaha din su, kere-kere, wannan ai ba sai an ba Allah ba. Yaya za a haɗa wayewar kai da addini? Suna ganin tunda sun waye su ba sai sun yi addini ba, su yan birni ne, me kuma za a ce su yi addini? Suka mai da manzanni yan kauye. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Allah ce fa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yuzlimun. Duk wanda ya koma gida ya duba wannan ayar ta cikin suratul Rum, ya ɗauki tafsirin Ibn Kasir. Ibn Kasir na cikin malaman karni na 7 zuwa na 8, karni na 7 zuwa na 8, yanzu yau shekaru 600 ko 700 da barin duniya, yana fassara ta irin wannan tafsirin cewa duk wani ci gaba da kere-kere wanda aka yi da ya fi wanda aka yi yanzu ko wanda zai zo nan gaba, ya fi wannan. Dan Allah ce amaruha, lafazin at-ta'mir shine wato ainihin kira ko birnantar da ba mai da shi binni. Ka duba kisar Adawa ɗin nan masu gine-gine da Allah ke cewa wa tattakhizuna masani'a, kuna ta yin masana'antu ba kai ba gindi, la'allakum takhalludun, kamar za ku dawwama. Adawa fa ake wannan maganar fa, shekaru dubu nawa da suka bar duniya kenan. Saboda haka duk wani kere-kere yanzu kawai dan an zo an kirkiro kwamfuta, an je duniya sama, an yi menene, in dai ba sa Allah cikin shirme aka yi. Shi yasa shi ilimin zamani zai taimaka wa rayuwa ta yi kyau, amma ba zai taimaka maka ka fahimci Allah da kyau ba sai ka koma wahayi. Dan wahayi Allah ke ba da labarin kansa da kansa ta fuskar wahayi, to nan gurin sai ka gane wani ne Allah ɗin. Amma ilimin zamani kuwa yadda zaka kyautata rayuwa ne. Lokacin da duk ka bi shi ya kasance ka wanzantar da addini, to sai mutum ya tashi daga martaba ta dan adam sai ya koma martaba ta dabba ba tare da ya farga ba. A idan ci gaba ya ci gaba kuma sai a tafi tsirara. Yau ba jaki ne ko doki ko raƙumi ko rago ba suke tafiya tsirara? Dan adam ba sai ya sa sutura ba. Daga lokacin da ya tafi tsirara ya zama mai, ya zama dabba ke. In dan adam zai kusanci mace sai ta hanyar aure, da zaran ya daina aure, ya bi wannan, ya bi wannan, ya bi wannan, to lokacin da ya ɗauki wata siffa ta dabba. Yanzu rago kuma dan ya ga tunkiya sai an yi sadaki, sai an tura jakadu, sai an tambayo, sai an nemi surukai. Shi yasa a cikin dangin tumaki da awaki ba wa ba kane ba uba ba suriki ba jika. Dangin tumaki da awaki kenan. Ku yan adam a cikin ku ake samun ɗa, a samu uba, a samu jika, a samu kanin mahaifi, kanin mahaifiya, duk saboda me? Saboda auratayya.
Da an karya kashin bayan auratayya an koma mai tumaki da awaki. Yanzu ba haka rayuwar Turai take ba? Duk ci gaban da aka ji ba ci gaba ne kuma na dabbanci ba? To shi yasa duk ci gaba in ba Allah a ciki sai zama shirme kenan. Da haka su duba su gani, fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim wa la darul akhirati, Allah ce lalle gidan ƙarshe ita ce lahira, khairul lil ladzina taqaw, ita ce mafi alheri ga wanda suke masu takawa. Afala taqilun, shin mutane ba za su hankalta ba? Sai ce me?
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Hatta idza stai'asa ar-rusulu, Ubangiji ta Allah yakan turo manzanni su ci gaba da yin wa'azi, mutane kuma suna bijire musu. Hatta idza stai'asa ar-rusulu, har sai manzanni sun ɗebe tsammani dangane da imanin mutanen su, wa zannu, sun sami yaqinin annahum qad kuzzibu a wata qira'a, cewa lalle mutane fa sun karyata su, ba za a yi imani da su ba, kuma mutane sun bijire musu. Suna cikin wannan, ja'ahum nasruna, sai taimakon mai zo musu, inji Allah ta'ala. Fa nujjiya man nasha, sai ya kasance mun tsamar da wanda muka so. A wata kira'an fa nunji man nasha, sai mu tsamar da wanda muka so. A kira'a ta biyu, hatta idza stai'asa rusulu, har sai lokacin da manzanni suka ɗebe tsammani na imanin mutanensu, wa zannu, suka sami yaqinin annahum qad kuzibu, su ɗin nan ƙarya aka yi musu, domin lafazin kazaba yayi ƙarya, kazzaba ya ƙaryata. Idan na ce kuziba zaidun, ma'ana an yi wa zaidu ƙarya, abin da aka faɗa masa ƙarya aka yi masa. Amma kuzziba zaidu, an ƙaryata zaidu, ya faɗa an ce ba haka ba. To kaga kenan idan an ce su manzanni kuzzibu, an ƙaryata su, waye ya ƙaryata su? Mutanen su. Amma inda matsala take, wa zannu annahum qad kuzibu, har manzanni suka sami yaqinin ma ƙarya aka yi musu, to waye ya musu ƙarya kenan? Wahayin da aka yi musu ne ba daidai ba, dan gashi mutane ba su yi imani ba. To wannan shine iskali, yana daga cikin aya masu iskali ta fuskar li'irabi. Shi yasa malaman tafsiri su kai su komo su je su dawo, maganganu masu yawa cikin Ibn Kasir, cikin tafsirin Ibn Jarir Tabari, cikin Qurtubi da sauran littattafan da suke kulawa da nahiya ta li'irabi a cikin babin tafsiri. Amma tatacciyar magana, annahum qad kuzzibu, har manzanni sai sun ɗebe tsammanin ma gaba ɗaya ma mutanen su sun karyata su, ba za a yi imani da su ba, taimako ba zai zo musu ba. Ja'ahum nasruna, sai taimakon bai zo musu, inji Allah. Amma idan aka ce annahum qad kuzibu, sai zanto lamirin yana koma zuwa ga mabiya annabawa. Hatta idza sai asar rusulu, har sai manzanni sun ɗebe tsammani, wa zannu, a nan atba'ul anbiya kenan, su mabiya annabawa sun ma yi zaton annahum qad kuzibu, a sai ma duk abin da wato manzannin su suke faɗa musu na cewa za a taimake ku, kamar ba haka ba ne ba. Suna cikin haka, abin yana cikin tsakanin yaqini da shakka, tsakanin yaqini da shakka, ja'ahum nasruna, sai Allah zo sai tabbatar da su akan yaqini cewa a'a, abin da manzanni suka faɗa muku gaskiya ne, dan ga taimakon Allah ya zo. Shine tan wazulzulu hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Sai Allah ta mai ala inna nasrullahi qarib. Waɗansu suka ce a'a, annahum qad kuzibu, lamirin yana koma zuwa ga waɗanda annabawa suka kira wanda ba su yi imani ba, su kafirai. Wa zannu, sai su yi zaton annahum qad kuzibu, su kawai duk labarin da annabawa ke faɗa musu ƙarya annabawa suka yi musu, ba haka kafirai suke ɗauka ba. Ana cikin haka ja'ahum nasruna, sai taimakon mu ya zo wa su manzanni mu ba su galaba. To wannan ko zai fi kuɓuta sama da wancan na da waɗansu wujuhul irabiyya din daban. Wala yuraddu basuna, Allah ce ba ya sa kautar da azabar mu ba in ta dirka ko anil qawmil mujrimin, ga barin mutanen da suke masu laifi. Sai ce
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Laqad kana fi qasasihim, haqiqa ya kasance a cikin labarin su annabawa ibratun, wato akwai izina da wa'azi, li ulil albab, ga ma'abuta hankula, su ga yadda Allah ke taimakon bayinsa na gari, su ga yadda Allah ke tabar da wanda suka bijire masa. Ma kana hadisan yuftara, shi alqur'ani ba magana bace wadda ake kirkirowa, wahayi ne daga Allah. Walakin shi dai alqur'ani Tasdiqan ladhi bayna yadayhi, ya kasance wani abu ne da ke gaskata duk abin da ya gabace shi na littattafai, ya gaskata Linjila da Zabura. Wa tafsila kulli shay'in, kuma ya kasance abu ne da ke ɗauke da bayanin kowane irin abu. Tafsil shine bayani, rarrabe hukunce hukunce na kowane irin abu. Wa hudan, sannan shi Qur'ani shiriya ne, wa rahmatan, sannan rahama ne, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke masu yin imani da Allah. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum.
Da kuma matarsa da kuma ƴar uwarsa shakikiya da kuma yaran ƴan uwansa, to malam, yaya gadon nasu yake?
Ya dai tana da rabin dukiya, wa in kana wahidatan falaha nisf. Sai kuma wa? Sai matarsa.
Na'am.
Matarsa kuma tana da sumuni, kashi 1 bisa 8 na dukiya.
Sai kuma ƴar uwarsa shakikiya.
Yar uwarsa shakikiya tana da rabin dukiya. Sai wa?
Sai kuma yaran ƴan uwansa.
Yaran ƴan uwansa ba za su ci gado ba.
Na'am.
Inda ga yar uwa shakikiya, ga kuma yarsa ta cikin sa.
Na'am, malam, mai tambaya ta gaba yake cewa menene hukuncin cuɗanyuwar maza da mata a cikin motar haya?
Wannan ai ba wanda zai tambaye hukunci a nan wurin. Waye bai san cewa ya halatta ko bai halatta ba? Sai za a tambaya ya za a ya kuɓuta daga wannan cuɗanyuwar. Amma kowa ya san ai ba kyau cewa a cuɗanyu tsakanin maza da mata ko da a cikin motar haya ne. Kasancewar mun samu kanmu a cikin wannan daban, amma shi shari'a ta amince, shari'a ba ta amince ba. In ana yi saboda larura, to larurar nan sa ya za a fita. Daga cikin hanyoyin fita, duk wanda ke zuwa ƙasashen da aka ci gaba inda musulunci yake da ƙarfi, zai ga ana ware motocin haya na mata kadai, maza ba sa shiga. Akwai na maza kadai, mata ba sa shiga. Ko idan an samu babbar bas din na haka, sai a raba ta gida biyu. Daga baya wurin shigar mata ne kadai, banda su ba mai shiga. Daga gaba wajen shigar maza ne. In muka ce za mu yi wannan a nan, sai ya ki yiwa, sai iya yiwa. Masu arziki, ƙananan hukumomi, gwamnatocin jihohi duk za su iya wannan. In an ce ma'aikatar federal ba za ta yi ba. Idan mai arziki ya sai motarsa, ya ce daga asibiti zuwa wuri kaza, daga titin Bama zuwa wuri kaza, ka yi zagaye da ita, amma kar ka ɗauki kowa sai mata. A rubuta da boko, a rubuta da Hausa, a rubuta da Kanuri, a rubuta da dukkan yaren da mutane. Gashi wannan motar shigan mata ce, daga asibiti zuwa wuri kaza, inda aka san bukatun mata na zuwa wajen, sai ya ki yiwa. Sai wani sai ka kare dokar kasa, ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Idan karamar hukuma ta yi haka, zai iya yiwa. Idan gwamnatin jiha ta yi haka, zai iya yiwa. Idan masu arziki haka, zai iya yiwa. To amma ina masu arzikin da ƙananan hukumomin da gwamnatocin jihohin da za su yi wannan? Shine kawai abin da ake buƙata. Amma kada a ce abu larura ne, ai larura ne, ai ta yiwa. Larura tana da iyakacin ta, ad-daruratu tuqaddaru bi qadriha.
Na'am. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne ya tashi da alfajir amma akwai janaba a jikinsa, ya nemi ruwa ya rasa, sai ya yi taimama. To wannan taimama za ta iya halatta masa shiga masallaci ya jam'i tare da jama'a?
Tunda da ya taimama ta halatta masa sallah, ba abin da zai hana ta hana shiga masallaci. Ba dai ta halatta masa sallah ba, shikenan zai shiga masallaci da ita.
Na'am. Malam, mai tambaya ta jiya ta tarihin Ibnu Qayyim da kuma Ibnu Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah shine Ahmad ibn Abdul Salam ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah. An haife shi a garin Haran da ke cikin ƙasar Sham a da, wani ɓangare na ƙasar Taki a yau. An haife shi hijira na shekara 661, wato bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. A nan ya girma, ya fara karatu a gaban mahaifinsa. Wata rigima da tashin hankali da ya kunno kai, wato rigimar mutanen Tatar, waɗansu mutane daga can ƙasashen gabar masu nisa wajen ƙasar Sin, wanda suka bullo suka yi sanadiyyar rushe daular musulunci a birnin Bagadada. Fitintunun waɗannan mutanen shi yasa iyayensa suka yi hijira daga Haran suka koma Dimashqa da zama. A nan Dimashqa ya tashi ya girma, ya yi karatun fikihu a gidansu, don gidansu suna bin mazhabar Hanbaliya. Ya karanci fikihun mazhabar Hanbaliya. Daga baya kuma ya yi shuhura a ɓangaren abin da ya shafi ilimin tauhidi da ilimin tafsiri da ilimin hadisi. A taƙaice dai Ibnu Taymiyya a nan ya rayu a Dimashqa. Bayan girmansa ya yi ta karantarwa da wa'azi da kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah. Ya ci karo da mutane daban-daban, musamman yan bid'a, yan Shi'a da sufaye da khawarijawa da mu'tazila. Ba nau'in yan bid'an da ba su rigima da Ibnu Taymiyya ba. Ya bayar da fatawoyi daban-daban wanda ya saba wa sarakunan zamaninsa, kamar sarkin Misra din ko sarki ko gwamnan sa na Sham ko na ina ne, wanda aka yi ta bashi wahala. Ya je Misra, ya dawo Sham, an daure shi a Misra, an daure shi a Sham. Galibin shekarunsa bayan girmansa ya yi su ne a cikin kurkuku. A cikin kurkuku Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya wallafa littattafai daban-daban.
Daga cikin littattafansa akwai Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabul Jahim, wanda yana magana kan fayyace menene biɗa, meye abin da ba biɗa ba. Daga cikin littattafansa akwai Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqli. Daga cikin littattafansa akwai As-Sarim al-Maslul ala Shatimir Rasul, wanda ya magana kan hukuncin wanda ya zagi Annabi, yace ko ya tuba hukuncin sa kisa ne, tubansa ta amfane shi a lahira, amma a duniya sai an kashe shi. As-Sarim al-Maslul ala Shatimir Rasul. Daga cikin littattafansa akwai a siyasatu shar'iyya fi islahir ra'i war ra'iyya. Daga cikin littattafansa akwai al-Istiqama. Akwai da littattafai masu tarin yawa. Babban littafin sa Majmu'ul Fatawa, wanda wannan waɗansu ƙananan littattafansa ne aka rada suka zama wuri guda, yanzu an buga shi ya fito sifili 37. Littafi guda Majmu'ul Fatawa, sifili ɗaya ɗaya balam har 37. Ga Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql, wanda zai kai takwas ko tara ko wani abu makamancin haka. Ga Minhaj Sunnatun Nabawiyya fi naqd kalam Shi'ati wal Qadariyya, wanda shi ma an buga shi sabo cikin balam 9. Ga littafin sa Al-Jawabu Sahih liman Baddala Din al-Masih, raddi ne babba akan Kirista, wanda a wannan zamanin akwai ɗansu malamai a Saudiya har sun kafa wani foundation wanda za su fassara wannan littafin zuwa ga yaren duniya manya guda biyu, Turanci da Faransanci. Saboda littafin in dai aka fassara shi, to ba duk ma za a manta da me littafin Ahmad Deedat, inda mai da mutane ne kan yan mushan. Aljawabu Sahih liman Baddala Dinal Masih, sai wanda ya leka ya gani kawai. Cibiyar da aka kafa domin a zo a fassara wannan littafin, sai da majalisar dattijai na Amerika suka yi taro a kai, sai da fadar Vatican ta yi taro a kai. Yanzu haka ta ƙarƙashin ƙasa an musguna wa gwamnatin Saudiya, dole an dakatar da wannan foundation din idan kar a fassara wannan littafin. Ana nufin fassara shi zuwa ga Turanci da Faransanci. An samu shugaban ɓangaren fassarar Turanci wani ba Amerika da ya musulunta, baƙar fata. Shugaban ɓangaren fassarar Faransanci kuma wani ɗan ƙasar Zaire, wanda shi ya zauna a fadar Vatican, ya karanci ya karatunsa akan Bible ya gaba ɗaya, ya zo ya musulunta, shi zai riƙe wannan ɓangaren. Amma ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda na faɗa, fadar Vatican da ƙungiyar da majalisar dattijan Amerika da Faransa da waye sun yi kitififi da kulle-kulle, an zo an razana gwamnatin Saudiya, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Yanzu dai an dakatar da wannan foundation ɗin, ba musamman me zai faru nan gaba. To kaga littafi ne mai kima kenan. Su Turawa sun san shi, ba da Larabci yake, amma Turawa sun san shi. Al-Jawabu Sahih liman Baddala Din al-Masih, da wannan cikin littafin Ibn Taymiyyah.